Rabona da ita gaskiya tun a shirin Labari Na ɗin, lokacin da muka gama. To, I can remember lokacin ma da muka gama ba ni jin daɗi sosai. Ta tura min da text, "Mai martaba, ya jikin naka? I hope you are better." So last day rabona da ita gaskiya tun lokacin da muka gama aikin Labari Na. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Nasir, wanda ake yi wa lakani da Ibrahim Sanata, kuma wanda aka fi sani da Mai Martaba Sarkin Gabas a shirin Labari Na.
Malam Ibrahim, me za ka iya bayyanawa game da yadda ka ji game da rasuwar abokiyar aikinka, wato Jidda Muhammad Kwantagora, wadda kuke taka rawa a shirin Labari Na tare?
Wato da farko dai zan fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi yadda muka ji, ba ma ni ba, dan duk wani wanda ya taba zuwa kusa da Jidda ya ji wannan mutuwan. Wallahi ba ƙaramin jijjiga mu mutuwan nan tai ba. Saboda mun saba zama tare a location, a yi wata 2, wata 1 ana tare kusan kullum. Aka zo aka rabu, sai mun sake haɗuwa, sai mun sake haɗuwa, ashe ashe haɗuwar ƙarshe ce. Gaskiya mun jijjiga sosai, sai dai fatan Ubangiji Allah ya rahamta mata. Kuma idan dai shaidar duniya ta lahira ce, to mai Jidda ta yi sa'a, don kusan kowa yana sa mata albarka, yana mata fatan alkhairi. Allah ya rahamta mata.
Amin. Shin kamar tun tsawon wane lokaci kai da sanin ita Jidda Muhammad Kwantagora?
Gaskiya a kallo dai na santa a shirin Kwana 90 lokacin da ta fito matar barista. Amma kusa sai lokacin da aka kawo ta a Fulani, matan Mai Martaba Sarkin Gabas, so shine muka zama irin close haka.
Amma in ka ɗauke wannan, babu wata kamar wata hulɗa ko alaƙa tsakaninku da ita a baya?
Gaskiya babu. In fact, ni in banda ma a shirin Kwana 90 ɗin da ta fito mata barista, ni ban ma taɓa ganin ta a shirye-shirye ba. To amma lokacin da aka haɗa mu a shirin Labari Na ta fito a Fulani, a cikin shirin, ko baka sani ba, suna daga cikin da ita da Gimbiya Khadija da shi Abba ɗin, suna daga cikin mutanen da suke marawa shi Mai Martaba baya. Duk abubuwan da Mai Martaba ya faɗa, in ka kula, ba sa cewa a'a. Kuma gaskiya su ne dai su ne ƙarfin goyon baya na shi Mai Martaba. Gaskiya mun yi rashin Mai Jidda, Allah ya ramta mata.
Amin, amin. Akwai wata alaƙa ne tsakaninku a zahiri bayan tarawar da kuke takawa a cikin shirin Labari Na, bayan bayyanar ku a Labari Na ɗin?
Gaskiya babu. In fa wani abu mamaki ma da za ka yi, yawancin mu wallahi ba ma haɗuwa sai idan za a ɗora kyamara, kuma da an ce cut, wallahi yawancin mu kamar rabu kenan, sai dai in mun sake haɗuwa a set.
Na'am. Kamar yaushe ne rabuwarka da ita na ƙarshe, walau a zahiri ko ta waya, tun bayan kammala aikin shirin Labari Na, tun da ka ce kamar a iya nan kuke haɗuwa?
Rabona da ita gaskiya tun a shirin Labari Na ɗin lokacin da muka gama. To I can remember lokacin ma da muka gama ba ni jin daɗi sosai. Ta tura min da text, "Mai martaba, ya jikin naka? I hope you are better." So last day rabona da ita gaskiya tun lokacin da muka gama aikin Labari Na.
To, waɗanne abubuwa za ka iya bayyanawa game da halayen ita marigayiya Fulani a sanin da ka yi mata?
Gaskiya kamar yadda na faɗa, kamar yadda mutane suka shaida, Mai Jidda mace ce mai mutunci, mai kima, mai daraja, wanda ta san darajar kanta kuma tana ba wa mutane daraja, tana da ba ta da fushi cikin mutane, irin kamar wasu da abin da bai kai ya kawo ba za a ga sun kama faɗa suna fushi, ita ba ta da wannan. Kuma Mai Jidda, daidai gwargwado yadda na santa, ko wani abu aka gaya mata kawai za ga ta yi smiling ne kawai, she will just smile it off. So gaskiya wallahi gaskiya babu wani abin da yadda za ka danganta dai, daidai gwargwado a yadda muka santa, sai fatan Ubangiji Allah ya rahamta mata.
Amin. Akwai wani abu da ya ɗan taɓa faruwa tsakanin ku da ba za ka iya mantawa da shi ba, misali ko a yayin ɗaukar shirin ko ba ma a cikin shirin ba, a dandali lokacin da ake ɗaukar shirin?
Eh, akwai wani abu da ba zan taɓa mantawa ba. Muna shooting Labari Na. To ni ban cika son yunwa ba, ranka dai.
Na gane.
Yawwa, ina jin yunwa na gaya ma. To kuma ita da ke a set din, she's very close to me because irin tana play role din matana. So irin sai ta kula fuska ta ta canza, irin yadda ma nake abubuwan sun canza, ka gane, irin kamar ina dan gumi. Ka san mutum ya sha manyan riguna, ya sha rawani, kuma ga yunwa.
Haka haka haka.
So da aka yi kwatan, sai ta ce, "Allah taimaki mai martaba, ko dai yunwa kake ji ne?" Sai na ce, "Wallahi tallahi ki gane ya aka ke gane." Ta ce, "Haba, yau ne muke tare, ai na san baka wasa da abin nan." Sai ta ce to a abinci daman ta sa an siyo, bata sani ba ko zan iya ci. So na gaya mata, na ce ai yanzu ba a dafa shi ba, in dai za a iya cin shi a ɗanye zan ci. So ta zuba mun, so ita ma ta ɗauka ta ci. Har ma wata a cikin location ɗin daga cikin 'ya'yanmu ɗin nan, I cannot remember kowa ce ce, ita ma ta zo ta karɓe a hannunta. So haka dai, I will never forget, saboda gaskiya ni ina jin yunwa, wallahi jiki na har karkarwa yake.
Na gane, na gane.
Wallahi, so da ni ta taimaka mini. I don't easily forget that.
Na gane. To, a mai girma Sarkin Gabas, al'umma na ta korafi kan rashin ganin fuskokinku, ku abokan aikinta a Kannywood, musamman waɗanda kuka taka rawa a shirin Labari Na, a wajen jana'izarta, duk da kamfanin Saira Movies ya tura wakilci. Me za ka iya cewa kan hakan, kuma me yasa ba a gan kuɗin ba?
Gaskiya generally wannan na daga cikin babban matsalolinmu wanda gaskiya sai mun zauna mun gyara. Amma insha Allah mu dai on our own, wanda muke kusa haka, muna ƙoƙari, muna shiri wanda za mu je mu gaishe su, kuma har mu ɗan yi ma wani ƙoƙari insha Allah. Saboda sha'anin mutuwa, yau ga wani ne, to gobe gare ka. Kuma a duniya babu darasin da ya wuce mutuwa. Yawa, so insha Allah muna making arrangement. Matsalar mu lokacin in an shirya rana kaza, shirya rana kaza, shi kuma wancan is not free. So shine dole sai an samu uzuri, amma insha Allah abu ne wanda Khadija is one of us, kuma in ma mutum ma ya ki zuwa, shi ma tasa tana zuwa. Gara ma ita ai already an gana ta.
Wai kamar abin da mutanen gari suke magana shine rashin ganin fuskokin ku yayin jana'izar, duk da dai la'akari da lokacin da aka sanar da mutuwar tata da kuma lokacin da aka yi jana'izar tata, daga dare ne zuwa wayewar gari. Shin wani uzuri ne za a iya cewa kai daga ɓangaren ka a matsayinka na Sarkin Gabas da kake taka rawa da ita, ba a ga bayyanar fuskar ka misali a wajen jana'izar tata a garin Kwantagora ba?
Wallahi kamar dai yadda na gaya maka, lokacin da Allah ya mata rasuwa, ni lokacin ina aiki. Kuma ni kaina lokacin ba ma lafiya ce da ni ba. Kuma labarin mutuwar nata gaskiya sai yayi ya shatarar dina. Saboda ni ma ina da hawan jini. So a wurin ya yi shatarar dina, ba yadda zan iya tafiya gaskiya a wani lokacin. So amma mun yi magana da mai gidanmu mai kamfanin abun nan din cewa to ya me ake ciki, ya ce eh, ya tura representation. Kuma kamar yadda na gaya ma daga gaba, insha Allah mu dai wanda muke kusa da ita, wanda muke aiki tare, we are going to make a visit to the family and even do something insha Allah. Kuma da Allah, kamar yadda na faɗa, ita dai Khadija, Hawwa'u, wallahi duk wanda ya san ya zauna da ita, ya dangantaka da ita, zai san gaskiya ta samu tarbiyya sosai a gida. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ramta, Allah ya ramta mata, Allah ya ramta mata.
Amin, amin, amin.